Kafar yada labarai ta Koriya ta Arewa na cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da tayin kai ziyara birnin Pyongyang daga shugaba Kim Jong-un bayan ziyarar da ya kai Rasha a jiya Laraba. Sai dai fadar gwamnatin Rasha Kremlin bata tabbatar da wannan shiri ba. Ganawar da mutanen biyu suka yi a tashar harba kumbo ta Vostochny da ke gabashin Rasha ta tabbatar da wasu alƙawura da Mr. Putin ya yi wa Koriya ta Arewa na taimaka mata a shirinta na zuwa sararin samaniya. Sannan ya kuma nuna alamar za su haɗa kai a fannin ayyukan soji. Dukkanin ƙasashen biyu na fuskantar takunkumai daga ƙasashen duniya. Manyan ƙwararru a harkar fasaha tare da sanatocin Amurka sun gudanar da taro a birnin Washington, inda suka tattauna takaita yadda ake amfani da ƙirƙirar basira ta AI. Manyan mahalarta taron sun haɗa da mai kamfanin Meta Mark Zuckerberg da mai shafin Google Sundar Pichai, akwai kuma tsohon shugaban kamfanin Microsoft Bill Gates.
Tesla CEO Elon Musk said that there was overwhelming.
Wakilin BBC ya ce an yi wannan tattaunawa ne cikin sirri, amma kuma bayan taron mai kamfanin Tesla Elon Musk ya ce an cimma jituwa da fahimtar juna kan yadda za a takaita ayyuka, kuma taron ya kafa tarihi. Akwai fargabar fasahar AI za ta taka rawa wajen yadda, ko in ce ake tunanin za ta taka rawa wajen yada labaran boge ko batar da mutane idan ba a tashi tsaye ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta samu wasu sahihan rahotanni da ke tabbatar da wasu manyan kaburbura na bai ɗaya akalla 13 a ciki da wajen birnin El Geneina da ke yankin Darfur na yammacin ƙasar Sudan. Ofishin majalisar da ke Sudan ya ce yana da yaƙinin waɗannan kaburbura na da alaƙa da hare-haren da dakarun RSF da mayaƙan Larabawa suka riƙa kaiwa kan fararen hula. Ofishin ya ce idan har aka tabbatar, to wannan zai kasance babban laifin yaƙi a ƙasar. Yankin Darfur da kuma birnin Khartoum da aka fi wa fararen hula illa tun soma yaƙin Sudan a cikin watan Afrilu. Ana cikin yanayi na fusata a Girka kan nutsewar wani fasinjan jirgin ruwa da ake zargin wani ma'aikacin jirgin ruwan ya tunkuɗe shi a teku.
A video posted on social media last week shows Antonis
Wakilar BBC ta ce wata murya da aka kwarmata a makon da ya gabata ta bankaɗo yadda ma'aikacin jirgin ya riƙa nuna halaye na ƙiyayya ga fasinjan. Antonis Karyotis ya faɗa cikin teku, kuma duk da ihun da fasinjoji suka riƙa yi na a taimaka masa, jirgin ya bar tashar sa ba tare da wani jinkiri ba. Matuƙin jirgin da wasu ma'aikata uku na fuskantar tuhuma akan wannan al'amari. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Libya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce gwamnatoci biyu da ke gaba da juna a Libyan suna aiki tare wajen tsara aikin taimakon mutanen da mummunan ambaliyar ruwa ta faɗawa kwana 4 da ya wuce. Hukumomin biyu na ta kira ga hukumomi da ƙasashen duniya su agaza musu. Ana ta samun karuwar waɗanda suka mutu bayan sama da mutum 5,000 da aka tabbatar zuwa yanzu. Ga rahoton Muhammad Annuru Muhammad.
Tun bayan da wannan bala'i na ambaliya da ke kama da tsunami ya afka wa ƙasar ta Libya a ɓangaren gabashi a ranar Lahadi, bayan da mahaukaciyar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama ta haddasa ɓallewar madatsun ruwa da gadoji a birnin Derna, inda lamarin ya fi ta'adi. Hukumomin biyu da ba sa ga maciji da juna a da suka kawar da wannan gaba, inda suka zamanto kamar ɗaya wajen tsara aikin agajin. Gwamnatin da ke da iko da gabashi, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita, na dafa abokiyar gabar tata da ke gabashi inda bala'in ya afku. Hukumomin biyu na ta kira ga ƙasashen duniya da hukumomi da su taimaka yayin da teku ke ta angizo tarin gawarwaki waɗanda ambaliyar ta hallaka. Masu aikin agajin da suka rage suna ta faman suturta su bayan da iyalai da 'yan uwa suka gane nasu, ana kuma binne su a manyan kaburbura na bai ɗaya. Kusan a koda yaushe dai ƙaruwar alƙaluman waɗanda suka rasu ake yi da bayyana ko gano wasu ƙarin gawarwaki bayan sama da 5,300 da aka samu a birnin Derna. Tauhid Pasha na hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke zaune a Tripoli ya yi wa BBC bayani kan yadda gwamnatocin biyu na ƙasar ke aiki tare.
Suffice to say that both governments have reached out to the international community.
Ya ce, abin mamaki ne a ce gwamnatocin biyu na kira ga hukumomin duniya suna neman taimako. Ƙalubalen yanzu shine duniya ta amsa yadda ya kamata ga buƙatu da kiran na gwamnatocin.
To the needs and to the requests of the governments.
Yanzu da taimakon ya fara isa a hankali a hankali birnin Derna da ma sauran wuraren da bala'in ya afkawa.
An gaida Muhammad Annuru Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, yayin da aka buɗe makarantu a duk faɗin ƙasar domin fara sabon shekarar karatu, yawancin iyaye da maraka suna ta kokawa da nauyin ƙara kuɗin makaranta da makarantu suka yi. Ƙarin kuɗin makarantar dai ya zo ne a cikin wani lokaci da aka samu koma baya game da kuɗin shigar mafi yawancin iyalai, musamman saboda faɗi tashin hauhawan farashin kayayyaki da ayyuka wanda cire tallafin man fetur ya haddasa. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa. Sai dai mutanen da aka zanta da su a rahoton sun gwammace ko sun buƙaci a sakaye sunayensu.
Matsin tattalin arziki da tsawwalar rayuwa waɗanda cire tallafin man fetur ya haifar ne suka tilasta ƙarin kuɗin na makaranta, a cewar wata jami'ar makarantar kuɗi da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya.
Kowa ya san dai matsala ya zama ruwan dare, ya shafa kowa da kowa. Sai sa muka yi ƙarin kuɗin makaranta. Kaga za a biya malamai, ga haraje-haraje da ake biya, ga kuɗin sayan takardu, abin rubutu, ga sunan dai kuɗin wuta, kuɗin ruwa da sauransu.
To kuma sai gashi wannan ƙarin kuɗin makaranta ya nunka.
Namu dai bai ninka ba sosai.
To wasu na tunanin za ku tausaya ma iyayen yara game da wannan ƙarin kuɗin makaranta.
Gaskiya akwai tausayi. But in muka je tausaya musu muka rage kuɗin makaranta sosai kuma ba mu iya biyan malamai, me aka yi kenan? Za a samu matsala da malamai, ba za su samu kuɗin albashinsu ba, sannan kuma su ma yaran ba za su samu su yi karatu yadda ya kamata ba. Mu ma ba da son ranmu muke ƙara kuɗin makaranta ba, yanda abin ya zo ne.
Wannan ƙarin kuɗin makaranta dai ya jefa iyaye da mariƙa cikin halin ƙaƙanikayi, kamar yadda wani magidanci mai yara biyu ya bayyana.
Wancan term da wuce fita guda tana nursery school, guda na primary school. Yanzu ƙarin wanga 22, wanga 21,000 muka samu. Gashi ba ƙarin albashi, amma kuma gashi an ƙara maka kuɗin makaranta. Kuma yanzu haka ma abin da wasu waye da muke da tattauna da su suna tare su ke yaran su daga makaranta mai tsada su kasu mai sauƙi, saboda gaskiya kuɗin sun yi yawa na ƙarin da aka yi gaskiya.
To ya aka ji wajen biyan kuɗin makarantar?
To haka nan za a rinsa ido a biya rabi, su bi bashin sauran, kila bayan wata 1 ko 2 a sake biya. Fatan mu gaskiya gwamnati ta gyara, saboda in ka lura makarantun nan gwamnati sun taɓarɓare. Da ta gyara makarantun ne tana biyan albashi kan kari ga malamai, to za a ga mutane ba za su ɗauki yaran su su kai makarantun nan na masu zaman kansu. Ka ci babban matsalar da ake ciki gaskiya.
Al'amarin ƙarin kuɗin makarantar dai ya fara shafar yadda ake tafiyar da hidimomin gida, a cewar wata matar aure.
Mu da muke da yara uku, huɗu, biyar, gaskiya abin yana mana wahala sosai. Sannan kuma ga makarantu yanzu sai su ce sai ka biya kuɗin makaranta sannan ɗanka zai fara zuwa makaranta. Ga kuɗin littattafai, ga kuɗin uniform, ga kuɗin sauran abubuwa da ciyarwa. Abin ya taɓa mu iyaye gaskiya ta kowane ɓangare saboda yanayin abin da kake samu. Tunda da idan ka lura in kana da ₦10,000 da take maka wata guda, yanzu ba za ta yi maka haka nan ba saboda an koma makaranta sai ka ba yaro abinci, sai ka ba shi wannan, to dole sai ka taɓa cikin wancan kuɗin da kake amfani da su.
A yanzu dai iyaye da dama sun zura ido ne su ga irin yadda sassauci zai samu daga alkawuran tallafi ta hanyoyi daban-daban da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa al'ummar ƙasa bayan cire tallafin man fetur. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To wani batu kuma da ke ciwo 'yan Najeriya da ma sauran nahiyar Afirka tuwo a ƙwarya shine batun tsadar tiketin jirgin sama.
Ƙarfin makamashi da muke da shi a ƙasan Afirka ba ɗaya ba ne da ƙarfin makamashi da ƙasashen waje suke da shi. Shi ya kawo cewan dole a farashi da caji da ake ma wa'annan jirage idan za su yi tafiye-tafiye tsakanin ƙasashenmu na Afirka ya zama ya yi tsada ƙwarai da gaske, tunda mun kai lokacin da Najeriya sai ta je ƙasan Ghana ta samu mai ta kuma dawo ta zo ta ɗauki fasinjoji a Abuja ko a Lagos.
Sai a kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin yadda aka shirya wani taro da zumar shawo kan wannan da ma sauran matsaloli da ake fuskanta a wannan fanni. To har wa yau a Najeriya, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar ta buƙaci gwamnatin jihar Adamawa ta taimaka wajen sauya mata matsugunin ofishinta ko matsugunin ofishinta da kuma rumbunan ajiyarta da ke jihar. Hukumar ta nemi hakan ne sakamakon yawan fasa mata rumbuna da wasu ɓata gari ke yi, lamarin da ta ce na sanya ta asarar dukiya ta miliyoyin naira. Gade Ibrahim Isa ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya ta ce tun a shekara ta 2020, wato lokacin da aka yi fama da zanga-zangar EndSARS, hankalinta bai sake kwanciya ba bayan wasu ɓata gari sun auka wa rumbunan ajiyarta da ke Yola, headquarter jihar Adamawa, inda suka yi warwasan kayan agajin da ke makare a rumbunan. Kazalika an sake kwatawa a ƙarshen watan Yulin da ya wuce, lokacin da nan ma wasu ɓata garin suka fasa ma'ajiyar suka daka wawa akan kayan da ke ciki. Hukumar bada agajin gaggawar ta ce ta lura rashin kasancewar ofishin nata da kuma rumbuna a fuskar jama'a na cikin dalilan da ke sa masu dogon hannun suna far musu a koda yaushe. Fatima Suleiman Kasim ita ce daraktar da ke kula da ayyuka na musamman a hukumar bada agajin gaggawar ta ƙasa, wadda ta wakilci shugaban hukumar bada agajin wajen gabatar da buƙatar hukumar ga gwamnatin jihar Adamawa domin a sauya ofishi da rumbunan nasu matsuguni.
Inda suke yanzu kamar bayan gari ne, hanyar airport ne. Mun zaga gurin ba gidaje, kawai stores din yana bannan ga baya ba gidaje. So mun je ne mu roka in za su iya su mai da office din da warehouses din cikin gari zai fi.
In za a yi ƙididdiga kamar asarar kayan nawa haka?